أعوذ بالله من العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To shikenan, yanzu muna tafi akan abin da ya shafi takasimi da aka yi mana na abin da ya shafi a muqarrabun ɗin nan ko sai ce mana akwai as-siddiquna na ɗaya, akwai ashabul yamini. To mun ɗauka an mana ad-darajatul ula, daraja ta farko. To yanzu za mu shiga ad-darajatul thaniya ne. Kun ga wajen a shafi na 30 daidai ne. In ka sako ƙasa shafi na 30 daidai, in ka yo ƙasa gurub gurub ya ga akwai na ɗaya, na biyu, na uku. To na hudunsa ga wata isɗa na tsaki, an ce a darajatu thaniya, shine ya ce alwari'una, masu tsantseni, wanda muka yi a cikin suratul Luqman yanzu ko. Alwari'una shine ya ce alwari'una min ashabul yamini, masu tsantseni suna daga cikin ashabul yamini. Hum qauman galaba yaqinu itla'ullahi ala zawahirihim. Suwaye wari'una ɗin nan wanda shine ashabul yamini? Ce mutane ne wa'anda galaba yaqinu itla'illah, yaqini na tsinkaye na Allah madaukakin sarki, ala zawahirihim, a bisa zahirinsu, yayin jayi, wa bawatinihim, da batininsu, wa ala qulubihim, da kuma zuciyarsu. Sun yi rinjaye, yaqinin Allah yana ganin su zahiran wa batinan, da kuma abin da ya shafi zuciyarsu. Su waɗannan mutanen da suke da irin wannan rinjayen yaƙinin su ake kira da ashabul yamini, kuma su ne wari'una. Walakin ya ce sai dai lam tadhashahum mulahazatul jamal wal jalali, amma mulahaza ta jamal da jalali su bata lulluɓe su ba. Amma dai tabbas sun yi sun an yaƙinin Allah ya san halin da suke ciki duk inda suke, zahiran wa batinan wa qalban, yayi rinjaye, amma ba su da dahasha ta abin da ya shafi mulahazatul jamal wal jalal. Bal baqiyar qulubuhum ala haddil i'tidali, zuciyarsu ta wanzu a bisa haddi na i'tidali. Manzu su adalai ne. Dama aka ce mutum adali, ana nufin wanda ya damu ya karkata zuwa ga Ubangiji kaco kaf, komai nasa ya mai da shi ga Allah, shi ake kira da abin da ya shafi adali, komai nasa Allah. Ka gani ko? Itidal kuma qadiratan alal iltifati, tana da iko akan waiwaye, ilal ahwali, zuwa wasu halaye, wal a'mal, da wasu ayyuka. Illa annaha, sai dai ita, ma'a mumarasatil a'mali, tare da gogayya da ayyuka, la takhalu min al muraqabati fiha, ba ta bar kofantuwa da muraqaba a cikin ta. Kullum ana muraqaba. Ka gani ko? Yace na'am, laqad galaba alaihim al haya, haka kunya ta riga ta yi rinjaye a kansu, ma'ana suna jin kunya gaya na Allah Maɗaukakin sarki, min Allah ta'ala. Lidha, dan haka ne, yamtani'una ko yamtana'una anil qiyami bi kulli ma yabtadi'una bihi fi yawmil qiyama. Kunyar Allah a nan ta sa suna jin kunyar aikata abin da gobe kiyama za a kunyata su gaban Allah, a ce kaga shi simi simi da a duniya har da rawani, muna ta ganin muna ce akar makalla a samu addu'a, yana ta bada kai, ashe banza ne. An lura daga cikin bayan Allah akwai wanda in mutane suka suna girmama su, to su kuma fitilar zuciyarsa ya ta koma, yanzu ya Allah yake ganin su. An lura? Saboda haka in mutanen suka tafi ko ma suna nan, sai su rinka cewa Allah ka gaskata zaton bayin nan da suke a gare ni gobe kiyama, kar ka kunyata su, ni ma ka kunyata ni. Ai su kan sun kunyata. In a nan suna tunƙaho da kai, kai ne babban malami shugabansu, sai aka je kiyama sai ga an ciwo ƙugun mutum ana faskararsa, suna raɓe suna jira malam zai zo. Sai aka ce, sai a ji wani yana ihu, ko kuma ce kowa kuke jira? Ce wane shehu wani muke jira. Aka ce kai ba ko janyo ihu ba can ga yana ana ta kowa. Aka ce ai shi ne aka tawo da shi. Su aka tawo da shi? A ce mala'iku ne. Kai ai bai da kirki. Ce Allah ko Allah kuwa yanzu ya za yi? Ce Allah ya tsare su da shi. A ba shi kuke ne ba? Ce a su ma dan ban san haka suke ba, haka yake ba a duniya. Yanzu ya ba su kunya ko bai ba su ba? Ya ba su kunya. Yanzu misali mutum ne yanzu kamar misali wata rana wani ba Allah da yake mawaƙi ne, ina kamar Alhaji Musa ne shi ma yake ce ko A cikin Ya Allah Kare ko El-Zakzaky ka daɗa mana yin biyayya ko yake cewa baya bai maƙiyansa, baya bai mabiyansa kunya. Wa Malam Zakzaki yanzu misali, ka taɓa ganin an kamo sai yana kururuwa? Yawwa, idan aka yi haka me ya faru? Ya ce ya ga shugaban naku nan gashi nan ana dukan sai na ce wallahi na daina, ba zan ƙara ba. To idan kana bin malami kaje an kama shi yana haka, ko kuma an ke tsono ya danna da gudu, hula ta faɗo da rawani ba ana hularka yana sha, yaya za a samu sabati? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wanda suka yi imani Allah yake tabbatarwa da tabbataccen magana. Anan in ya ce no going back, ba gudu ba ja da baya, ko za a markaɗe mu, to in ma markaɗen ne ya zo haka. Yanzu malam turu ba ca yayi ba za a taɓa zuwa ga jagora ba sai in an bi ta kanmu. Yaya ya cika alƙawari? Masha Allah, haka akai. Ba za a taɓa taɓa jagora ba sai in abin da za a yi masa an fara yi mana ti ne za a iya zuwa gare su. To a zalimai da suka tashi kuma ya suka yi? Kaga ai hakan suka ɗauki wannan matakin su ma ko? To wannan shine qaulul thabit bil hayati dunya. To abin da ya faru a nan gun shine yake cewa su waɗanda suke ashabul yamini ba sa yarda su yi aikin da a nan za su ji kunya ko gobe kiyama gaban Allah. A ce nan abin da suke faɗa duk ƙarya ne, ba da gaske suke ba. Inda wata waƙiya za ta har tiki za ka san ce kai burazu ku daina zuwa wajen mu, ka ƙara zuwa, kun ga dai lamari yanda ya zama ko. To aje kawai ƙasan nan Allah ya gyara ta kawai ku je lamari dai, tunda kun ga dai ga mun dai mun yi iyayen mu ko. Eh, yawa, kamar yadda wasu su ma wahabiya ne suka zauna suke tattauna, wai shi annan ya za a yi da ita ne? To Allah ne yana gani mun yi iyayen mu wajen tabbatar da sunna, amma shi annan ko ina gaje ga ta shiga. Shine wani a ciki ina jin ko ma wa ya sani, ko batijjani ne ko kuma bashi'an ne ko ɗan haƙiƙa ne ya shiga cikin su, ya ce to wai shi ma Allah nan ma dai bai ya ne, wai ko dai ɗan shi'a ne shi ma. Mun ga dai shi'a shi ma yake gudan ba a goyon bayan shi'a ne yake diyan da aka yi. An lura? To mu dai ba ruwan mu ma shi ma shi'an ne, ai dai Allah yana gari ko. To wani Allah kuma wannan irin gaba haka har Allah ga rinka ganin laifin sa, har Allah saboda abu yana ci gaba ya ƙi ya dakushe. To in shi yake so ya ci gaban dabba, to da irin wannan kenan. To yake ce mana suna jin kunya bi kulli ma yafdahuna bihi ko yafdahuna bihi, da za a kunyata su da shi fi yawmil qiyama, ranar kiyama. La'annahum yarawna anna Allah ta'ala muttali'un alaihim, domin su suna da yaƙini, suna ganin cewa Allah yana ganin su fi duniya, nan duniya, fala yahtajuna ila intizaril qiyama. Saboda haka yanzu ba wani batun jiran kiyama ma, tun nan za su magance su kaucewa abin da za su ji kunya gobe kiyama gaban Allah. To aikan aje gaban Allah yanzu ma sun san yana ganin su. To duk abin da suka san cewa in sun yi Allah ya ce ka amma akar makalla ka ban kunya. An lura? Ai ka san akar makalla da ana cewa na Allah ne ko Allah, to sai zo wani abu, to yana kaddara kansa ga Allah nan ma yana ganin sa, da yayi abu kawai Allah ya magani, kuma Allah ya ce masa ka ba mu kunya, to ba zai yadda ya wannan abun da zai kunyata ba gobe kiyama. Wa man kana fi hadhihi daraja, duk wanda yake da wannan mukami na matsayi, fa innahu yahtaju ila an yuraqibu jami'i harakati, to yana da buƙatar ya muraqaba, ya bibi dukkanin harakat nasa. An san dai harakat ko kai komo ɗinsa, wa sakanatihi, da zaune. Ba an ce mana sakina sakinan ba, Annabi Luqman mutum ne wanda yake mai shiru kuma mai natsuwa. To kai ma da shiru ɗinka da dukkanin sakanat, kai komo ɗinka, ya zama kana bibiyar sa. A shiru ɗinka mai kake shiriri da ko zikiri? Yawwa, a zaman ka na hutu mai kake hutawa ko hucewa? Wa khataratihi, da kuma duk wani abubuwa masu bijirowa a gare shi. Ala khatar, khatar da maka ce hadari, wani ya haɗu da hadari. To a wajen bayan Allah, idan aka ɗora maka wani nauyi na jagoranci, to a wajen su mutum ya haɗu da haɗari. Mutum haɗari ya samu, ya yi haɗari ya samu. A cikin abubuwan da muka tsallake mu faɗa ba, akwai jaje da Annabi Luqman yake wa masu mulki, sai kun haɗu da haɗari, Allah ya raba ku da wannan masifa lafiya. Kamar fa in ya je wajen gwamna ya ci zaɓe, ka ce haka ka faɗa cikin wannan masifa gwamna, Kaga ya ce wannan wani malami daga ina ki masifa, muna walima muna jin daɗi mun sai to shi Annabi Lukman ta zai ashe ka haɗu da masifa kuma. To Allah ya yi yadda ka san yadda mutum a asibiti kawawansa duka sun kakkare da ƙugu, amma irin ɗorin nan ko ina ƙarafa, ya ce sannuwa ne haka ka haɗu da bala'i, Allah baka lafiya. To shi ma mulki ibtila'i ne, in an dace ya zama lada, in kuma an samu matsala a zuci, yadda ka gane mai karayan nan idan ya yi dogara daga Allah ne ya samu lada, in ya ce kuma ƙarancin rashin iya tuƙi ne na direba ko kuma sakacinsa ne shi ma ko kaza kaza dai ya lalata tauhidinsa, maimakon lada a wannan ciwon kuma shikenan sai ya samu wahala. An lura ko mutum ne dan gwagwarmaya ko aka je aka harbe shi, ya ce wallahi tallahi ya zaɓar zo kai ne duka ka jawo ba na zai shiga gaba gaban nan kaza, yanzu ga yi dubu abin da kaza aka yi muna, Allah ya isa. Yana da lada na mujahidina. Kaga ciwon banza yake sha tunda bai san danwa aka yi mabba ko kaga ya zame. To duk irin wa'annan abubuwan kaga hadari ne Allah ta'ala. To shine ke cewa wa qadaratihi, da kuma abubuwan da yake zuwan masa a tunani ne ko riyal ne, wala hazatihi, da gane-ganensa, lahaza lahaza yi ne gane-gane, abin da zai gifto masa ya gifto masa, wannan ya gifto, wannan ya gifto, wa jami'i ikhtiyaratihi, da dukkanin kuma gaba ɗayan abin da yake da zaɓi a ciki, da lahazati da khatarati, waɗannan da abubuwa ne da suke zuwa wa mutum ɗarzowa suke. Amma jami'il ikhtiyarat, kai ne ka buɗe Facebook, in kana haka da wayarka kana neman wani da kake so gani, kana da zaɓi akan abin da za ka gilma lahazat, ka dinga wuce abubuwa, shine lahazat. To a cikin lahazar ka nan sai ka ga wani abu gashi bai dace ba, ka san Allah nan abin haramun ne. To yanzu muraƙaba ce akan ga ko ka ɗan dongwala ne ka gani me a ciki, ko kare ka wuce ka tafi wajen neman UG channel kake nema ko ABS kake nema ko ina, sai ga wani ɗan group na daban ko na yan holewa, sai to yanzu tunjarin ya za a yi da kai da Iblis, yanzu da Allah da shaidan waye zai rinjaye a kanka? To shine khatarat da lahazat. Khatara ya tsar sun maka, bari in buɗe, bari in shiga tunda na gama salatin annabi na yi sallah, bari in dan buɗe Facebook in ga yanzu me yake faruwa da Isra'ila ko. To kuma sai ka haɗa da makaman Isra'ila. Dama duk wani abu na social media da tsiraici da fasikanci duk makamansu ne, duk su suka watso a abin da ya shafi harbin na'ima da suke, gazawar fikiri da suke, duk su ne suka watso. To yanzu wannan harbin na'iman zaka tsaya, kaga wata mulmulalliyar mace ga tana a banza, ce la ilaha illallah, kaga wata kyakkyawa san kowa kin wanda ya rasa, ka ganta. To yanzu ya za a yi, zaka tsaya a wajen ne ko zaka wuce wancan? To shine katsarat da lahazat. Katsar ya tsarfin maka ka buɗe Facebook, lahazat kuma gashi nan kana wuce abubuwa daban-daban. To idan kai inna Allah ne ba zai tsaya ya saurari wannan alanta din ba, zai tafi can inda yake so ya je. In kuma ba haka ba sai ya tsaya muna Allah muna ana taɓa kiɗi ga taɓa karatu ko idan ya ga yadda ake a Isra'ila, ya ga kuma yanzu Isra'ila ta yi da imanin zahima. To shi ne daɗa. To kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan shi ne abin da ya shafi katsaratihi da lahazatihi wa jami'i kuma yawa ikhtiyari. Ikhtiyari yanzu kai ne kana da zaɓi, za ka wuce ka je wancan asalin page ɗin da kake nema ne ko yanzu. To shine jami'i. To duk waɗannan Allah yana ganin ka, shine abin da ake so ka gane. Ikhtiyari da zaɓin ka, kana da dama. Yanzu dai gashi nan ba daga buɗe ka je yana yi ba, sai ka dangwala zai yi, ko kuma sai ka ga dama. Me ake cewa liking ne ko in ka ga dama ka yi liking, in ka ga dama ka wuce. To shine. To saboda haka yake cewa a minnan walahu kuma fiha nazarani. A cikin waɗannan ita kanta ikhtiyarat din yana da nazari guda biyu. Me nazarin wanda yake a qabala al'amali, yana da nazari kafin aiki, wa nazaru athna'il amali, da kuma ya nazari a tsakiyar aikin, wa fihi, da kuma cikin aiki. Yana da nazarani kafin aiki da tsakiyar aiki da kuma cikin aikin. An nazar al-awwal, nazar ɗinsa na farko shine qabla al-amali, kafin aiki. Fa yanzuru liyara anna fi'luhu wa khatiruhu, cewa aikin da zai da abin da ya ɗan masa a ran zai yi, hal huwa lillahi ta'ala khassa. Da ya ce zai buɗe Facebook yanzu, Wannan buɗe Facebook ɗin nasa da zai dan aikin Allah ne khasatan, ko akwai wani muradi nasa da yake da shi a ciki? Question. Shine nazarin farko. Idan za ka shiga social media, shin dan Allah ne za ka shiga, ko akwai wani garar na garari wanda ba na Allah ba ne? Nazar ɗinka. An lura? Kaga wannan ana magana ne fa da mu a rayuwarmu da duk abin da za mu yi, amma tun da practical ɗinmu a yanzu wa'annan abubuwan su ne manya a cikin abin da suka bata mutane tarbiyya. To yanzu gashi sai mu auna a wannan, sai ka dawo kuma da sauran dukkan wani abubuwan da kai, duk abin da ka tashi za ka yi kana da nazari guda biyu a kai. Ka gani ko? Shine ke cewa hal huwa lillahi ta'ala khassa, saboda Allah ne kadai za ka yi, am huwa hawan nafs, ko kuma san zuciyarka ne kawai da bukatan ma kila ka karɓo sauka, za a yi sauka, ka ce a baka izu 10, ka zo ka samu space ɗin da za ka yi wannan karatun, sai ka ce bari ka shiga Facebook tukunna kanna kan lokaci kaza. Ka ga ba batun dan to shigar da za ka yi ma dan Allah ne ko kuɗan wa? An lura? To shine sai yake ce mana a hawan nafsi ne wa mutaba'ata shaytan, da bibiyar shaytani, koko ribata shaytan ce ta jashi. Ya tuna ya ce ga wani gurbaji ana iya shege, bari man ɗauko wannan buga. Yawwa, to kai ma shegen ne za ka shiga wajen masu iya shege ɗin. To shi kenan daɗa. To sai ke cewa fa ya taraqqab li thibita min zalika, sai ya muraqaba ko haka ne, haka ne, ko fa ya tawaqqafu ne. Yawwa, to sai mutum ya tsaya, ba har zana cewa kip ya tsaya da za a bashi umarni cewa za a yi dama yaminul kariji ne ko shimalul kariji ko a dawo za a yi ce masa an yanzu an ce masa wa kip an cike suna jiran umarni. To shi ma yanzu aka ce mana fa ya tawaqqaf, sai ya tsayu li yuthbita min zalika, domin ne tabbatar daga cikin wannan, hatta takshifu lahu haqiqatul amri, sai haƙiƙanin al'amari ya bayyana a gare shi, binurul haqq, ta haskakawa gaskiya. Fa in kana lillah, in abin da zai dan Allah ne, amdahu, kawai shiga social media sa. Fa in kana lillah amdahu, in dan Allah ne zai buɗe social media sa ya shiga, kawai ya buɗe abinsa. Wa in kana li ghairillah, in kuma ba dan Allah ba ne, istahaya min Allah, to ya ji kunyan Allah, ya ji kunyan Allah, ya sani Allah yana ganin sa. Kamar yadda ya san in ya buɗe wani abu yana kallo, da ya ji motsin wani mai dan mutum mai dare ya ko ya kautar da bangara, amma kake ka buɗe Allah yana gani, ai wannan ya fi Allah kenan a wajenka, wanda baka so ya gani ɗin nan, alhalin shi Allah ka tabbata duk inda ka shiga yana gani, ka buɗe yana gani, kuma baka so wani ya zo ya gani, ka ribe. To shi fa wannan fa ya fi Allah ba. Kaga akwai matsala ko? To shikenan sai yake ce mana istahaya min Allah, ya ji tsoron Allah, wa kaffa nafsahu, ya kame kansa, anhu, ga wannan abun. Wala maha, kun lura, wala maha, ya zarge ta, ya zarge ta, ya ce me ma yasa yayi. Wala maha, kun lura da wannan nan, ya zargi ita nafsuhu din, me ma yasa ta sha'awa abin, me ma yasa ta sa shi ya shiga, me ma yasa kaza kaza. An lura? Wala maha ala ragabatiha fihi, ya zargi ransa me yasa mata take da kwaɗayi, ashe shi har yanzu ma bai cika ba, bai ma kama hanya ba, tunda har yanzu yana da tunanin bari ya shiga guri kaza da guri kaza na social media da duk wani abu inda yake so ran mutane a imani. Wa hammuha bihi, da kuma ma yunkurin ta na tafi ta haka. Har yanzu shi nafsinsa ashe bata daina yunkurin ta tinkari wani abu na daban ba wanda Allah bai so. Yace wa hadha at-tawaqqufu fil bidaya, wannan tawaqqufin ana yin sa ne tun farko. To ya ce wa hadha tawaqqufu fil bidaya, tsayawa mutum ya tantance tun farkon al'amari in zai wajibin wajibi ne. Wala mahisa li ahadin anhu, ba makawa ga kowa, kowa daga cikin mu in zaka shiga social media ka tsaya ka tantance yanzu bautar Allah zaka yi ko bautar wa, ka tsaya ka tantance. In zuciyarka ta tabbatar maka in ka shiga ka san kowa kake wa. An lura da wannan abun ko? To shine ya ce abin nan wala mahisa li ahadin anhu, ba makawa ga kowa sai yayi wannan tantancewa. Fa inna fil khabar, domin ya zo a cikin labari, ya ce innahu yunsharu lil abdi fi kulli harakatin min harakatihi, Ana bajewa kowane mutum a cikin ko harka daga cikin harkokinsa. Wa in sagurat, ko mun kankantar ta kwa, shine wa in sagurat, ko da ko karama ce, ma'ana ko mun kankantar ta, ana buɗe masa mai talatata dawawini, diwani, file guda uku. Al'awwal, na farko, lima, dan wa za ka yi? Wasani, kaifa, ta yaya za ka yi? Wasalisu, na uku, liman, gawa za ka yi? Lima, dan me? Kaifa, ta yaya za a yi? Liman, gawa, saboda wa za ka yi wannan abu? Kowaye a duniyan nan ya tunkari wani abu da zai, ana buɗe masa fayil guda uku. Akwai fayil na liman, lima, akwai fayil na kaifa, akwai fayil kuma na liman. A gani, dan me za ka yi? Ta yaya za ka yi? Dan wa za ka yi? Wannan fayil ɗin guda uku ana buɗewa, kuma kowanne ana sa maki a ciki. Dan me za ka yi? Ta yaya za ka yi? Dan wa za ka yi? Kun lura da wannan abun? Dan menene za ka yi? Dan ci gaban dan da addinin musulunci. Ta yaya za ka yi? Yanda addinin Allah ya ce a yi. Yanzu misali, ba Iran ta kai hari ba? To kafin a kai wannan harin, wannan fayil ɗin daga Allah sai da aka buɗe. Dan me za su kai hari? Da yaya za su yi harin? Kawai za su kashe kowa da kowa ne, da yara da yan manya, irin yadda Isra'ila take? Liman kuma ginshiki, saboda wa? La haula wala quwwata illa billah. To haka kowane aiki namu, kai kai kadai ɗinka in za ka yi, to kana da wannan fayil ɗin a hannun mala'iku: lima, kaifa, liman. Kaga wa'annan abubuwan guda uku, ai ba ƙaramin ƙaƙaƙara ƙaƙa ba ne ba a gare mu. To kuma muna cikin ta. To kaga wannan, na san da an fahimci me ake nufi ko? Lima, kaifa, liman. Yanzu Yawwa.
Ana fassara wancan na baya. Kabula ɗin.
Muƙabala, ka gani ko?
Sana'i da
Yawwa, ka gani ko? To kaga wannan kalmar ta farko, ai ta ƙarshe ta bayyana mana baya. To saboda haka yanzu za mu tsaya a nan. In satin sama ya zo sai mu tashi ma'anar lima, dan me. An lura? Kaga ya ɗauka mana ɗaya bayan ɗaya. Ita lima ɗin me take nufi? Kaifa me yake nufi? Liman me take nufi? To saboda haka za mu koma baya mu maimaito karatunmu. Ya ce mana ad-darajatu thaniya, daraja ta biyu, alwari'una, masu tsantseni. Shine ya ce alwari'una min ashabil yamini, masu tsantsenin haramun, ko da yake su ba ma haramun ba. Wari'una akwai zahiruna, akwai wari'una. Wari'una su a halas ce ma suke yi, halas din ma ba kowace ba. Lura, halas yanzu baka roƙi mutum abu bai zai baka, ko dan fashi ne, ai halas ne. To amma wari'una, duk da Allah ya halatta wannan din, daga hannun yan fashi yake, in sun karɓa ya dai su samu wani daidai da shi su bashi. Mana ake ba mu labari ba, su sai sun shek tudu haka, in mutum ya zo ya kawo masa abu, kaga sun tashi sun bashi a nan, ko kuma wani yana zuwa aka ɗauka aka bashi. An lura, ja ya faɗo. Yawwa, wane ne ya kawo mun bai wani dan uwansa. An lura, idan kuka sun ce to masha Allah, suka ɗauka, in turare ne wane, sun dan buɗe sun dan goga a jiki, to ka gode ya Allah, Allah ya karɓa. Kun lura? To kamar irin wa'annan abubuwa. To yake ce mana wari'una kenan. Kuma wari'una, kamar yadda na kawo mana a baya, irin wanda mutumin da yake da kanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya, wajibi ne ta sa hijabi in suna tare da shi? Ba wajibi ba ne. Amma wanda ya kai mukami na wari'una zai ce ke ki ɗauki hijabi, ki daina wasa da hijabinki a duk inda kike. To wannan matsayin ma shi nasa ne ma. Ita a ƙashin kanta in tana da mukami na wari'una, gaban yayanta har baban ta sa masa hijabi take, saboda kan ma a kuskure a waje. Baba ma da yaya shaƙiƙi uwa ɗaya uba ɗaya ba ta zama tare da su. Ƙila haka ji a gida ana cewa da yarinya matar liman ko Fatima da gidan mu an rinka tsokana da irin wannan, ke matar liman komai hijabi. Akwai wata da muka zauna da ita, ita ma kanwar sassa ce, ana abin nan a Hasana, ita ma haka, to kanwar liman. To wannan ɗabi'a ne na gargari. In yarinya tarbiyya ta karɓi da tarbiyya, kowane ne tana sa masa hijabi, ko da bai zama mata wajibi ta sa masa ba, ya halatta ya ganta ba hijabi, amma ba ta zama ba tare da hijabi ta ba. To shine abin da ya shafi mukami na wari'una kenan. To sai ke ce mana abin nan, su waye wannan wari'una? Yace hum Qaumun, mutane ne wanda galaba yaqinu itla'illahi ala zawahirihim. Yaqini na itla'in Allah a zahirin su yayi rinjaye tare da su, wa bawatinihim, da batinin su, wa ala qulubihim, hatta cikin zuciyarsu yaqinin Allah yana ganin su duk abin da suke. To shi jawo cike hatta halal din su, abin da aka ce halal ne sukan ɗaukan mata mataki kamar na haram. Ka gani ko? Walakin sai dai lam tadhashahum mulahazatul jamal wal jalali, amma mulahaza ta jamala da abin da ya shafi jalala ta Allah ba ta lulluɓe su ba, amma suna da wannan matsayin, amma ba su da matsayi na wa'inda lahaza ta jamala da jalala ta lulluɓe su, amma kuma suna wancan aiki. To alhamdulillah, wata ran za su zo wannan ajin din su ma ai tunda aka samu wancan ko. Bal ya ce baqiyat qulubuhum ala haddil i'tidal, zuciyarsu har yanzu ta wanzu ne a bisa haddi na i'tidali. Yanzu suna da adala, in kana neman adali in zaka iya ɗaukar su, kuma da ba kowa ba ne adali illa wanda ya karɓi gwagwarmaya yake yin ta akan tafarkin Allah 100% wajen dawowa ga al'umma ko shi a ƙashin kansa biya zuwa ga biyayyan Allah. Dan gwagwarmaya ai kaga dama an gaya mana jihadi ko kala kala ne. Akwai jihadin nafsu wanda manzo Allah ya ce shine mafi girma. To babban dan gwagwarmaya shine mai gwagwarmaya da ƙashin kansa. In ya gama gwagwarmaya da ƙashin kansa ya saitu, sannan zai sai gwagwarmaya kuma da waje, ko lura da gida da waje. To shine to sai iya ce mana amin nan, bal baqiyar qulubuhum ala haddil i'tidali qadiratun kuma ala iltifat, tana da iko kuma zuwa ga karkata ila al ahwal, zuwa wasu halaye, wal a'mal, da ayyuka. Yanzu dai sun yi wannan ko suna kuma da ikon su koma hadaral masu wa'anda da hashahum abin da ya shafi malahazatul jalal wal jamal, suna da wannan ikon yanzu za su iya shiga wannan ajin. Kamar mutum ne ya gama firamare, yana da dama shiga ina? Sakandare. In ya kammala sakandare da kyakkyawan takardu, zai yana da daman me in ya ga dama, in ya ga dama kuma fa ya jangwabe a gida. In mace ce ta tafi jami'a mai labule, haka suke cewa ko, in ta ga dama kuma sai ta gaba ilimin ta. To shi ma haka, tunda sun samu wannan ajin suna da daman ci gaba a wancan ajin na hadara ta jamala da abin da ya shafi jalala ta Allah madaukakin sarki. Alal iltifati ila al ahwal wal a'mal, da ayyuka. Idan aiki ne yake yi ko, to yanzu yana da daman karawa akan aikinsa. Illa annaha ma'a mumarasatil a'mal, sai dai ita tare da mumarasa ta wannan ayyuka, la takalu min al muraqaba, har yanzu ba ta wuce ana bibiyar ta ba, a ga an saita ta da yadu fiha a ciki. Na'am, laqad galaba alaihim alhaya. Eh, haka ne, duk da kunya ta yanzu ta yi rinjaye a kansu. Kunyarwa min Allah ta'ala, kunyar Allah. Lidha yamtana'una anil qiyami bi kulli ma yaftadihuna, shi yasa suka hannu ga tsayuwa ga abin da za su ji kunya bihi da shi fi yawmil qiyama, ranar kiyama. Tun nan duniya suna kunya Allah, dan haka ba za su yi aikin da za su ji kunya ba gobe kiyama a ce o akarmaka Allah, dama haka ake, la ilaha illallah. Yanzu yana duk a nuna wasu mata farjak, a ce duk abokan lalata sa ne, ce inna lillahi wa inna ilaihi aka la gafarta mallam. Amma a duniya aka ta daga mana kai har da rawani da abaya ana ta wani huci, ai dama haka ake. Sai ka ji mutum ya ce da malamin sa, Allah dai wadaranka. An lura, to kaga an yi hasara, an ji kunya, ya kunyata, ya kunyatar da mabiyansa, ba san haka yake ba. Ka gani ko? To shine Allah ya raba mu da irin wannan bala'i. Sai ke ce mana abin da ya shafi alhaya'u min Allah ta'ala, yamtani'una an yumtana'una, suna hanuwa an alqiyam bi kulli ma yaftadhuna bihi fi yawm alqiyama, li'annahum yarawna Allah, yarawna anna Allah ta'ala muttali'un alaihim, domin suna ganin Allah yana ganin su duk inda suke fi duniya, tun nan duniya. Fala yahtajuna ila al-intizar al-qiyama, yanzu ba sa jiran kiyama, a nan suke kiyamar su, suna yin wazanin da yanda suke a nan, kamar yadda ake cewa misalin duniya ko kamar misalin lakire, in ji wasu da wai mai ido ne ya gama kawo, ya ce masa ai misalin duniya kamar misalin lakire, ya ce kamar in ji uban wa, ya ce ai yadda kake a nan haka ta ga zashi a alahira ma. An lura? To amma wanda kaga ai wargi ne ko. Wa man kana fi hadhihi daraja, duk wanda yake da wannan muqami, fa innahu, to shi yanzu ya hataji ila an yuraqib jami'i harakati, yana da buƙatar ya yi muraqaba duk abin da zai yi, ya gane dan wa zai, Wa sakanatihi, da shiruɗinsa da zamansa gum bai magana. Wa khataratihi, da khatarat. Yanzu ba mun ce in ya ɗarsu ba a ran mutum, bari in buɗe Facebook, sai aka ce ya tsaya ya duba dan wa zai buɗe Facebook ɗin, dan Allah ko dan lalata? Yawwa, in za ka shiga social media, WhatsApp ne dan wa? Facebook ne dan wa? Idan ba dan Allah ba ne, Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa me? To sai mutum ya tsaya ya duba. Wa mai kuma wala hazatihi, da lahaza. Yanzu khatsara ya tarsu, yanzu ya riga ya buɗe social media, yanzu ga lahaza yana wuce group group kala kala na yan badala gashi nan. To yanzu Allah yana ganin wannan lahazar taka, za ka tsaya ka ɗan shiga ka gani ko kuwa za ka wuce? An lura. Wa jami'il ikhtiyaratihi, kuma Allah yana ganin dukkanin zaɓinsa. Me ya zaɓa? Me ya zaɓa a cikin group group ɗin? Me ka zaɓo? Allah yana gani. Yawwa. Walahu fiha nazarani, ita ma ikhtiyarin a ciki akwai nazari guda biyu. Nazarin qabala al-amali, nazari kafin ya fara, kafin ya shiga. Wa nazarin athna'il amali, da kuma abin da ya shafi nazari a tsakiyar aiki, wa fishi, da cikin aiki. Ka gani ko? Wannan two in one ne, nazari a tsakiyar aiki da kuma cikin aikin. An nazar al-awwal, nazari na farko shine ce mana qabla al-amal, kafin aiki. Fa yanzuru liyara, ya duba dan ya ga anna fi'luhu wa khatiruhu, aikin da zai, wa khatiruhu, da tsarsuwar da abin da ya ɗarsan masa a rai zai yi da shi, huwa shi aikin, hal huwa lillah, dan Allah ne ta'ala madaukakin sarki, khasatan kadai. Yanzu ya shiga social media ne dan Allah shi kadai? Zai buɗe ne ya shiga karatattuka, zai ɗebo tafsiran sayyid ne, zai shiga na hajjil balaga ne, ko kuwa ina zai yi? Na'am. To shi ne sai ke ce mana, sai ke cewa fa yatawaqqafu li yathbitu min zalika. Yanzu ya zama wajibi ya tsaya dan ya tabbatar a cikin haka, hatta tankashifu lahu, har sai ta yaye a gare shi haqiqatul amri, sai haƙiƙanin al'amari ya buɗe a gare shi, ya gane shin yanzu zai shiga ne dan Allah ko kuwa, bi nuril haqq, da hasken gaskiya. Fa in kana lillahi amdahu, in zai shiga ne dan Allah to ya shiga. Wa in kana li ghairillah, in kuma dan wani abu ne ba na Allah ba, dan wa kenan? A social media daga Allah sai wa ake bauta? Sai shaidan. Daga Allah sai shaidan a social media. Yawwa. Saboda haka in yanzu ya shiga ne dan Allah, aka ce to ya buɗe. In kuma zai shiga ne ba dan Allah ba, zai yi alanta ko ya ga ce istahid min Allah, to ya ji tsoron Allah, ma'ana ya ji kunyan Allah, ya kiyaye Allah, ya kamata ya ji kunyan Allah. Wa kaffa nafsahu kuma anhu, kuma ya kame kansa daga wannan abin da ba na dan Allah ba. Wala maha, kai ya ma zarge ta, ala ragabati hafihi, me yasa ma yanzu na zama ta ji tana da kwaɗayin shiga wani group na lalaci da fasikanci? Me yasa? Wa hammaha bihi, me yasa ma ta yunƙura da yi? Ai bai ma kamata a ce. Sai ya kaddara wa ransa in yana da jagora mai tsarki, ya ce yanzu inda sai zai gana buɗe wannan, me zai ji? Yanzu inda Malam Turu zai gana buɗe wannan, ya zai ji? An lura? Wata rana wani bawan Allah yake cewa wata muraƙaba da Malam Turu ya rinƙa masa, yana daga cikin sirikan Malam Turi, ya ce sai na zo ga masa kawai sai ce cire min kiɗin wayarka kaman ita. Haka sirikinsa ne, amma irin wannan muraƙaba haka Malam Turi ya rinƙa masa. Ya ce wallahi da yawa ya sha min irin wannan abun. Da a ce ni mutum ne mai irin jibge jibge a waya, da na shiga uku na lalace. Kawai ya zo za su gaisa da Malam Turi, ya ce yanzu ka je ga malam zai za ku gaisa, ya ce cire min kiɗin wayan ka dan ma ni mu ga. Ka shirya? Ko yau Malam zai ke ma haka? Jama'a, idan har za mu mun shirya a zo a yi wani zama a ce kowa ya cire kiɗin waya sai ya aje ta a can. Sikirini ne za a yi na harisawa dan a gane waye mai halin ƙwarai. Kawai ka zo baka sani ba, a ce duk haris ya zo, ya zo ya a ce to ka cire sikirin kiɗin waya ka dan kawawa ne, shi ne sikirin ɗinka. In ya dudduba ya ga eh yayi wannan, a sa masa maki a guri kaza. In kuma make shi za a make shi, wane haka kake.
Lura a ce dama an ware ɓangaren su. Kawai dai a ce to wane can zai je, wane tafi wajen wayancan, wance can zaki. In an gama an ware bangarori guda biyu. Akwai kuma ɓangaren wanda dai su dai ga sanan dai su ba allura la ya mutu fiha wa la ya haye. Su ma a ce an ware wajen, a ce wayannan shi kuma wane ya je can. An lura? To kaga wannan dai duk wani ai gwaji ne da ake mana. To kun je na malam to da yake muraƙaba ko? Kuma ka ace na faɗa kada wani kumandan har sai ya je rinƙa yi. Mutum in zai je wajen zaman har sai ya goge wayarsa tas. Da guruguru ɗin da yake ciki sai ya goge tas. Kai ya je. To in ka goge, ka goge daga zuciyarka? To ka goge daga zuciyarka tukuna kafin ka goge na waya. Domin in ba ka goge na zuciya ba, ai dan ka goge kana zuwa ka zauna ta ce ka yi downloading ya ma sunan group ɗin kaza. Sai ka rubuta ka ga ya da yawwa. Ai ba mu je zama. To ba ƙara kiran zaman fa wata ka manta. Sai ka je ka zauna, ko kuma ya zo ƙofar gida kwamanda. Tunda da za ka ga goge. Kawai kwatsam ya zo ya kira ka fito. Sai ya ce da sissa, wance ka mana wayawa ne. Sai ka kawo, sai ta kawo. Ya ce ɗan cire min da Allah nan kamar ban mu duba wayar ka ba. Ga mutum ya gama ya riƙe ya faɗa ya ce wani kai mun abuwa, wallahi wayan nan abin da yake jiki amma na tuba wallahi na daina. Na daina ko? Ya ce a ai so muke mu gani adadin abin da yake ciki, ai akwai maki, akwai na mamaki, akwai na makewa. To kaga jama'a wannan kaga magana ce muke faɗa da Muhammadu na dariya ko? Da mamaki mutum ya je lahira a sa ka kabari ka ga mala'ika da wayarka. Ba abin mamaki ba ne ba. Ba abin mamaki ba ne ka je lahira an binne ka mala'ika ya bi ka da wayarka. Ya ce cire masa ki. Daman dana nan ce ai zuwa ne na ɗauko ta da gida. Ya za a yi jama'a? Sai kaga ya kamata mu musuluntar da wayar mu da ko ta halin ƙaƙa mu da shakku. In an ce cire wayar ka gaba, yanzu kai wannan da malam Ture ya ce cire min ki ɗinka. In ka je gaban malam Ture ma haka ya ce cire ki mu gani. Ya buɗe far gage da kana la ilaha illallah. Ya ga mutum yana yafi ya ya lalace. Me ya aka yi? Lalace ne kai? Kai ga uku ka lalace. To daɗa dai kun ga muna karatu ne tunda mu kaga yan zamani ne yanzu practical, inda yan da ne zai karanta wannan duk ba da wannan za a yi mana misali ba. Amma mu kaga misalin mu da wannan ya gamsar da ka ma fi gane karatun. Ka gani ko? To saboda haka sai ya zamo mun kiyaye, mun nemi taimako wajen Allah ya dafa mana. Da ya ce fa yanzuru li yara anna fi'luhu wa khatiruhu huwa lillahi ta'ala khasatan am a hawan nafsi, ko kuma san zuciya ne, wan mutaba'at shaytan, ko shaytan ya bi, fa yatawaqqafu, sai ya tsayu, li yasbita min dhalika hatta tankashifu lahu haqiqatul amri bi nuril haqqi, fa in kana lillahi amdahu wa in kana li ghayri llahi istahaya min Allah wa kaffa nafsahu anhu wa lamaha, ya zarge ta ala ma ragabat ala ragabatiha fihi wa hammuha kuma fi bihi. Wa hadha at-tawaqquf, wannan tsayuwar fil bidaya, a farkon al'amari, wajibun, wajibi ne, wala mahisa li ahadin anhu, ba makawa ga kowa ga barin wannan tsayuwa din ya tantance. Fa inna fil khabar, domin ya zo mana a cikin hadisi, innahu yanshuru ko yunsharu lil abdi, ana buɗe wa kowane bawa fi kulli harakati, a kowace harka, min harakatihi, daga harkokinsa da zai, wa in kana sagurat, ko da karama ce ko mun kankantarta, ana buɗe masa salafatu dawawinun, fayil guda uku. Al'awwal, na farko, lima, dan me za ka yi aiki, ka gani ko? Wa Thani, na biyu, kaifa, ta yaya za ka yi aiki? Wa thalisu, na uku, liman, dan wa za ka yi? Mun yi kwatance ɗazu ko? Ba sai mun maimaita ba. To Allah ta'ala ya dafa mana, ya ƙara mana juriya. Zan yi roƙo wajen Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, a samu wani mutum mai ɗan hali ya kira Malam Haruna ya ce masa nawa ne ake photocopy littafin nan. Wannan littafin bai kamata a ce mutum bai da shi ba, musamman 'yan matasan can masu kaifin ƙwaƙwalwa yanzu, wanda mutum ya je gida in ya ga dama zai iya hayar da cewa, musamman in ya haƙura da wannan social media mai soshe ko ina kai ta soshe soshe ko in mutum ya tsaye a social media ne zai gani kana ga lofa. Duba abin da ake a Iran. Su fa ba su da wannan matsala, wannan gefen da muke a ciki. Duk wanda ake amfani da su wajen wannan yaƙin ba su da wannan matsala, ba su da matsala tsakaninsu da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ma ake yi da su.
Kuma aka samu jagoransu na kokolo. Wa kaga yana magana? Shugaban kasa? Wa yake yi? Wali amrul muslimina. All mai ba da tarbiyyar na ƙarshe shine komanda. Shi ne ce ai kaza, wane yayi kaza. Shugaban ƙasa ba ma a maganarsa, saboda ba su da matsala a nan. Kuma irin ku na nuna ku masu kaifin ƙwaƙwalwa, irin ku ne yan sakandare ne aka ce ko yan firamare ne ma, waɗanda su aka fara sawa saboda alaƙarsu da Allah maɗaukakin sarki. Social media za su suke suna shiga ne dan Allah, aikin Allah suke a ciki. Su aka fara sawa suka dakatar da network ɗin Isra'ila gaba ɗaya minti a menene 45 kafin a kai masa hari. Ba network a Isra'ila. Kuma ƙananan yara ne na Allah masu shiga social media dan Allah. Da aka ce lima kaifa liman, to su duk dan Allah suke. Ko ba ku lura ba, suka dakatar da Isra'ila minti 45 ka a kai hari, ba network. An lura? Sannan kuma wa'anda suka tasrifi na wani makami shi ma da ya tafi, in ya je tsakiyar duk ƙasar da ya shiga, shi a sama zai tsaya ya fashe, yana yanke duk wani alaƙa na network da wata na'ura ta ƙasa ta tsaya. Shi ma irin yara ne suka anta shi, sannan fa sojojin suka fara nasa aiki. Yanzu wannan yaran ba su da alaƙa da Allah, za su iya wannan yaran? To mu dan fara ga Allah muna so mu taimaki malam Zakzaki. Kun gani dai aiki an fara ko? Kuma na Allah nan da shi ake. In ba na Allah ba ne mutum ko wajen ma ba zai ba, ko wajen ma ba za a sa shi ba. Kuma na san ai akwai lokacin da sai suka taɓa faɗa mana ko cewa duk wanda ya san bai sallah 50 a wuni, ko ya ji durum an sha ta daga, kai ya zo cikin mu. Saboda me? Aka ce kai ya ba mu kunya. Kun lura? Yanzu kun ai ga wannan an ce ba zai dai aikin da zai ji kunya ba gaban Allah, tunda tun yin ne yana ne Allah yana ganin sa, ba zai kunyata ba gaban mutanensa. A zo shi ne shugaba ko kwamanda, ya ji durum ya dafa kai ya danna da guda da aka raba ga ku yana kudu mu haɗa gida. Oh, an ji kunya ba. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan duk da muke karantawa yanzu, mu yanzu wannan muke buƙata, mu gyara alaƙun mu ga Allah madaukakin sarki kafin wancan aikin, domin zai zo mana muwa wannan aikin ba a za a kwama. Ka gani ko? Kuma aka ce duk harisawa ne, ba ma rundunar soja ce ba ta ƙasar Isra'ila, ai ta Iran ta kai hana, a'a, harisawa ne, tsohon harisawa ne wanda aka kwama tun farko da su. Ka gani ko? Shi yasa kwamandan harisawan shine wa sai da gamna yi harisawa ne da aiki. Akwai gumin da in ta kai sai haris, saboda shi ne yin na Allah ya narke. To mu fa wannan shara hanya muke jama'a yanzu. Kuma kila wani ya ce to kaga duk mu ka kashe su, to kashe mu mana. Mun kun kashe mu kuma ba wasu. Ita Iran din miliyoyin mutum nawa aka kashe? Ana magana miliyoyi ne. Ku zo ku kashe mu din mana. In kun kashe mu ma za ku ga wasu wanda suka bi mu ya ce kai da ma mun sani ma wancan ma da ma bai iya magana ba ma da ma shi muka sani. Ko ba ku lura ba, waƙa ma bai iya ba. Yanzu gashi nan ka ji wannan da Allah ba yaran da bai waƙa da shi. Yawwa, ga na maku iyalai mai yaren Hausa kadai ya yi ƙoƙari ya dungusa ya yi ta Larabci. In kuna bindige shi sai ku mai yi da kowane yare ya zo ce kai ya kai ya, kuma kila ya muku wahalar kisa. Lura ko? To insha Allah ma sana da ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To Allah ta'ala ya taimaki sai ya mu tare da shi duniya da lahira. To alhamdulillah,